Ɗan Najeriya ba ƙauye ne. I'm sorry, with due respect to all of us, amma ɗan Najeriya ba ƙauye ne. Muna sha'awar foreign ideologies. Duk abin da ɗan Najeriya ya gani daga ƙasar waje, saboda wauta kawai sai kawo ƙasar shi. Ba zai dubi yaya can take ba, wani hazo ne da ƙura da gargada suka shawo kafin su kawo ga haka, yaya ƙasar shi take. An naɗa mutum minista, abin da yake tunani bari ya zo a yi ta sa fulawoyi a garin, a yi ta sa fulawoyi. Me yasa? Ya je Ingila ya ga irin waɗannan fulawoyin, don haka shi ma ya ba da kwangila ga wani kamfanin Turawa a zo duk a kewaye garin da fulawoyi, saboda ya gani haka a Ingila. Ya manta Ingila birni ne shekara nawa da ta gabata, nan kuwa shekara nawa ne ya zama birni. Har yanzu akwai kwatar da in ka ganta sai ka kau da kai a cikin birni. Har yanzu akwai mutanen da ba su da aikin yi. Har yanzu in ƙarfe 9 na safe te zaka je ka samu wasu mutane sun kai 50 sun fito ne suna hira saboda ba su da inda za su je. To duk bai lura da wannan ba. Don haka ina son ku duba tun daga 'yan bokonmu da 'yan arabiyanmu da alhazan birninmu da kowannenmu, kowa yana da sha'awar abin da ya gani a ƙasar waje.